Kamal. Sakatare. Tun da ina ma magana muna tsaya kanka, ko?
Ina jin ku ai. Ina jin. Wannan, sorry Bashir.
A kai? Sunanka bai kira ba. Gatse gatse. What a disrespect.
Ka san dama ita take bada komai. Yau wannan dama aka samu.
Ka je ka gaya mata ka ce ga nan na zo.
Ka yi haƙuri Bashir. Hajiya ta bayar da doka akan idan ka zo kada a bari ka shiga. Kai asali ma ko an reception ta ce kar a bari ka tsaya. Kana zuwa da kai da wannan abokin naka a yi waje da ku.
Kai, ka tashi, ka kira waya ka haɗa su a waya su yi magana.
Ai yanzu ma tana kallon ku a CCTV. Ta ga kun zo. Saboda haka idan har ba ku bar nan ba, to ku sani komai zai iya faru.
Bash, Ina zuwa.
Na? Ina kuma za ka je?
Zan je, ka san yau aka ce zan karɓi appointment letter na, na so in je samu manajan yi magana ne da shi. I'll be back.
To, wannan ya fi ka dabara, kai ma da ka bi shi. Wallahi kar Hajiya ta sa awon gaba da kai. Dan yau Hajiya ta fusata ba ta kallon wannan babbar riga taka da ka saka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Yawwa, barka dai.
Barka.
Yawwa, ni ne wanda madam ɗin nan ta ce a bani aikin nan, a bani position mai gwaɓu sosai.
Kamal Musa.
Yes, ni ne, ni ne.
I do recognize you. This is your offer right here.
Okay.
Already an saka hannu an gama komai.
Alhamdulillah.
Sai dai
Sai dai ne kuma?
Madam ta ce a dakata.
Ban gane a dakata ba. Ya an riga an sa hannu a takarda an gama komai kuma ka ce an ce a dakata?
I don't know. Ka yi haƙuri ka ƙara jira. Idan ta ce a neme ka, you will be called, za a kira ka, insha Allah.
A'a, mana. Da Allah mai komin takarda ta in tafi.
In an baka sai me? It's no longer important. It's been cancelled and rejected. In an baka ba abin da za ta yi maka.
Amma wannan wani irin rayuwa ne wannan dan girman Allah? Ina zuwa, bari in je in samu ita madam ɗin gaya mata.
Kwani dan Muhammadu Rasulullahi ki mun aikin gafara.
Ka ga da Allah, dakata, ka tashi daga gabana, ba na son ganin ka. Kai ka gani ko muryar ka fa ba na son in ji.
Haba baby. Haba su.
Kaga, stop calling me with that names. I don't like it. Ba na so.
Ranki ya daɗe. Ko a kirawo jami'an tsaro su gaba da wawa.
No, ƙyale shi.
Ki mun aikin gafara. Ba na kuskure ba.
Ranki daɗe. Ranki daɗe. Dan girman Allah. Ina ki mana aikin gafara. Ki yi haƙuri, ki yafe mana. Wallahi ranki daɗe, ni dai ni ban faɗa wa mahaifinki wata magana. Ban gaya mishi mummunan magana ba, ban zage shi ba. Ranki daɗe, hasali ma ni nake hana shi faɗan wasu maganganun. Gashi nan, ki kira mahaifin naki ma ki tambaye shi, zai gaya miki wallahi.
Kaga, dama ni ban ce maka kayi min laifi ba. Laifin ɗan uwanka ne ya shafe ka. Saboda haka ku tashi ku ɓace min daga gani.
Ranki daɗe, yanzu nan na je karɓan takardar kama aiki sai aka ce min an yi withdraw. Shi daga ce miki ranki daɗe, dan girman Allah ki haƙuri ki yafe min a bani aikin nan, ina da buƙatar shi.
Yes, ai withdrawing ɗinka. Ba za ka ci gaba da aiki a cikin kamfanin nan ba.
Laifin me na yi to?
Laifinka shine laifin da ɗan uwanka ya je ya yi. Kuma ba na son in ci gaba da ganin ka a cikin wannan masana'antar saboda ganin ka zai ci gaba da tuna min da wannan shashashan wanda ya je ya raina mahaifina.
Ranki daɗe, in dai dan wannan ne ba za ki sake gani na ba. Ranki daɗe, ki taimaka ki bani aikin nan. Idan ma na hango ki daga nesa sai in mazgai sun kuyi. Ranki daɗe, a taimaka a bani aikin.
Kaga, sakatare.
Ranki daɗe.
Idan ba su fita ba nan da minti 5 ka gaya min, zan kira in sa a fitar da su daga cikin gurin.
Ranke daɗe. Ranke daɗe. Wallahi ranke daɗe, san ki nake tsakani da Allah. Wallahi ni ne shi. Ba wani abu ne, ni ba magana da arziki ko kuɗi ko abin nan, saboda kirkinki, gaskiyarki, daraja iyaye da girmama su da kike, wallahi ne su suka ja.
To ai wannan dalilin ne ma yasa ka fita daga cikin raina, saboda rashin daraja iyayen da kai ne ka wulaƙanta mahaifina, shine dalili.
Ba su fita ba nan da minti 5 ka kira ni.
Ranki daɗe.
Kai, ah, kai. Kai, haƙuri mana. Malam, me haka? Haba da Allah. Tunda ta ce ku fita, ku fita, ku fita, to ka haƙura mana ka tashi ku fita. Kaga, kai abokinsa ne, ka kama hannunsa ku fita. Wannan abin ina so ku ɗauke shi a matsayin ƙaddara. Wannan abin fa shine ya jawo shi da kansa ba. Idan ba dan wannan rashin hankalin da ka je ka yi ba, yanzu a kamfanin nan gabaki ɗaya kowa risina ma yake.
Wai kai ma ka ji labarin abin da ya faru ne?
Kwarai da gaske. Gabaki ɗayan mu kamfanin nan babu wanda bai san abin da ya faru ba. Kabiru direba shine ya zo da jaridar ya karanta mu kowa, saboda haka kowa ma ya sani. Ya kake magana kuma zaka faɗi? Bashi maga suma zai ko mutuwa zai, bashi magani. Ga bashi magani.
Kira ambulance. Kira ambulance.
Sai dai a kira jami'an tsaro su fitar da shi.
Kai, sakatare, mijin hajiya ne wannan. Amma Bash, ka san tun farko kai ka kwafsa ko? Tun farko ya kamata ne ka gaya mata gaskiya cewa already akwai wacce aka sa muku rana da ita, an muku baiko, bai kamata ka ɓoye ba.
Yanzu na haka me yake nufi kenan?
Ah, sai ta ganka da mutunci, ta tabbatar kai mai gaskiya ne, za ta ƙara ganin ka da mutunci, ta ƙara girmama ka.
To yanzu me zan tsammani kenan yanzu?
Ah, to yanzu tunda abin ya riga kasance haka, ai sai ka gaya mata cewa tunda ka yi already you are engaged da wata yarinya, sai ka gaya mata cewa kawai gayan da kuka zo tare da shi, shi zai taking over, tunda you guys share the same ideology.
Dama ai na san inda zaka je kenan. Na san manufarka kenan da abin da kake nufi. Ko? Tun da CEO ta kyallara ido ta ce tana sona, ga baki ɗaya hankalinka ya tashi, ka kasa kwantar da hankalinka kamar yadda kai mata.
Ha, ni dama maganar Hannatu ne bai bata min rai fa.
Ba wani magana Hannatu.
Serious, wallahi maganar Hannatu ne. Saboda abin da kama Hannatu baka kyauta ba wallahi. Ni ina gani ma wallahi.